أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi wanda suke biye da mu a shafin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna muku fata alheri a wannan lokaci. Kuma muna muku albishir da ziyaran babban malaminmu a Sheikh Nuruddin, wanda na san wasu za su iya gane wannan fuska tashi, musamman wayanda suke Kaduna. Saboda haka yanzu muna so za mu gabatar da Malam Nuruddin da ya dan mana irka'in nan nasiha, kuma muna sa ran insha Allah malam zai ci gaba da ba da gudunmuwan darasi a wannan shafi na Sheikh Asadus Sunnah, Musa Yusuf Sunna, a wannan 'yan lokaci. To yanzu ina so dai in tabbatar da sauti yana isa yadda ya kamata kafin in nika abin magana zuwa ga Sheikh Muhammad Nuruddin insha Allah ta'ala. Bari in dan duba. Bismillah, to malam zai fara karatu insha Allah yanzu insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن عليم حكيم، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم ممن جاهد ورافق وبذل جهده من سلف هذه الأمة وخلفها. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu, wanda cikin falalansa da kaddarawan shi ya kaddara haɗuwarmu a daidai wannan lokaci mai albarka, a wannan rana mai albarkan gaske, ranan Laraba. Yau muna 3 ga wata ko 2 ga wata na Rabi'u Thani, hijira na fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, muna shekara ta 1442, wanda cikin falala na Allah tare da kaddarawa Allah ya sa da fuskokinmu da alkhairi ku a wannan wato majalisi mai albarkan gaske, kuma wannan shafi wacce take mai darajan gaske. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu wanye da duniya lafiya. An ce in gabatar da ɗan nasiha a taƙaice zuwa gare ni awalan, sannan zuwa ga 'yan uwa masu daraja a karo na biyu. Abu na farko da nake so ɗan tunatar da mu a kai al'amari ne wanda kowane ɗaya daga cikinmu ya sani, ba komai ba sai dai kiyaye dokokin Allah, bin umarnin Allah da tsare dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu tsare, wato shine takawa. Wanda idan aka ce takawa, ma'anan shi shine wato ka aikata duk abin da shari'a ya ce ka aikata gwargwadon iyawanka, ka nisanci dukkanin abin da shari'a ya yi umarni da ka nisanta. Wanda ɗaya daga cikin malamai, wato wanda ake kira da Talq bin Habib, yake faɗin cewa attaqwa huwa an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah. Idan aka ce taqwa shine ka aikata biyayya ma Allah A bisa haske daga Allah, shi koyarwan Alkur'ani da Sunna. Ka yi haka ne saboda kana kwaɗayin rahamar Allah. Ka nisanci saɓon Allah a bisa haske daga Allah, shine hasken Alkur'ani da Sunna. Ka yi haka ne ba don komai ba, sai dai domin kana jin tsoron uquba na Allah ranar gobe kiyama. Wannan shine ma'anan taqwa. Ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ɗan uwanshi sahabi dangane da menene ma'anan taqwa. Sai ke ce mishi, amma salakta tariqan za shaukatin qat? Shin tun da kake baka taɓa bin wata hanya ma'abuciya ƙayoyi ba? Sai ya ce mishi, na taɓa bin hanya ma'abuciya ƙayoyi. Sai yake ce mishi, to me kake yi, kuma ya kake yi a irin wannan yanayi da irin wannan hali? Sai ya ce, idan dai na samu kaina a irin wannan yanayi, ta shammartu, abin da nake yi shine nakan yi ƙoƙari ga ina ne akwai ƙaya sai in tsallake, ina ne babu ƙaya sai in sa ƙafana. Sai ya ce mishi, za ka tawa, za ka tawa. Wannan shine wato kiyaye dokokin Allah. Wannan shine kiyaye dokokin Allah. Bi ma'ana, rayuwanka ta duniya gaba ɗaya ka duba menene Allah ya ce ka aikata, ka aikata. Menene Allah ya ce ka nisanta, ka nisanta. Wannan shine ma'anan shi. Kuma takawa babu wani abu wanda yake mai daraja babba da ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya zamto ya siffantu da shi, kuma ya zamto ya ba shi muhimmanci kamar kiyaye dokokin Allah. Abin da ake so kowa ya siffanta da shi kenan, ya zamto tufafinka na zahiri, wato tufafinka na batini. Domin ɗan adam da Allah ya halicce shi ya mishi sutura guda biyu. Yana da tufafi wanda yake na zahiri, wanda shine yake zamtowa ado a gare shi a karo na farko. A karo na biyu kuma yakan kare shi, yakan tsare mishi tsiraicin shi. Wannan tufafi shine tufafin da Allah ya saukar mana. Tufafi na biyu da Allah ya saukar shine tufafin da yake tsare maka, wato yake kare ka daga azaba ranar alkiyama, shine kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Suratul A'raf, yake cewa, ya bani Adam, kad anzalna alaikum libasan yuwari sawatakum warisha wa libasu taqwa zalika khair. Ya ku ƴaƴan Annabi Adam, tabbas mun saukar muku da wani irin tufafi wanda wannan tufafin shi ke rufe muku tsiraicinku, sa'annan yake zamtowa ado da kwalliya a gare ku, wanda in ka sa za a ce wane ya yi kyau, diresin ɗin shi ya yi daidai. An gane ko? Warisha, sai ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma ku sani tufafi na wato kiyaye dokokin Allah shine tufafi mafi kyau, mafi alkhairi. Wani bawan Allah yana cewa, idal mar'u lam yalbas siyaban min at-tuqa taqallaba quryanu wa in kana khasiya, wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih wa la khaira fi man kana lillahi asiya. Yake cewa idan mutum bai sanya tufafi na tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah ba, haka zai ta jujjuyawa yana kai koma cikin al'umma, ana kallon shi a matsayin tsirara, ko da ko ya sanya tufafi a jikin shi. Saboda mafi alkhairin tufafin da ɗan adam ya kamata ya siffantu da shi ya sa shine tufafi na kiyaye dokokin Allah da yin biyayya mahaliccinsa. Wannan shine wato ɗan tunatarwa da zan yi makaina a taƙaice, wanda topic ne mai mahimmanci kuma yana da faɗin gaske, kuma ba a iya gama shi a lokaci guda. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kiyaye dokokin shi, ya sanya mu cikin bayin Allah na ƙwarai, kuma ya ɗaukaka musulunci ga musulmai, ya kuma ƙasƙantar da kafirci ga kafirai, ya taimaki bayinsa muminai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da diddigen mu a turba na ahlus sunna, kuma ya ɗauke mu na ahlus sunna, ya sada mu da shugaban ahlus sunna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu a'lam. Ha kuma indi billahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma Sheikh Nuruddin da alheri wannan darasi da yi da kuma nasiha da yi mana da takaitaccen lokaci. Dama Annabi ya ce khairul kalam ma qalla wa dalla. Mafi alherin zance shine wanda ya karanta kuma yake nuni ga abubuwa masu fa'ida.
Da aka yi magana akan takawa, kuma takawa shine rayuwar mumuni baki ɗaya. Domin gaba ɗaya aljannan ma ba masu samun ta sai masu takawa, kamar yadda Allah ya ce tilkal jannatu nurithu min ibadina man kana tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Wani mai baiti yana cewa khallas zunuba saghiraha wa kabiraha zaka taqa wasna kamashin fawqa al-ardi shauki yahdhar ma yara. Wannan duka yana daga cikin abubuwa wanda yake jama'a ya kamata wato ainihin lizimta a koda yaushe. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ƙara mana takawa, ya kuma sa mu cika da imani, ya kuma yafe mana zunubanmu zahiri da kuma baɗininsa. Haka a nan za mu tsaya, muna muku fata alheri. Ba da jimawa ba Sheikh Nuruddin ci gaba da darasi a wannan shafi insha Allah. Sannan da wani shubuha da ta taso in Allah ya da yana daga cikin wanda za su yi ta masharaka wajen ƙoƙarin ganin an da su. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.